Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya tafi ƙasar Pakistan domin jagorantar tattaunawar zaman lafiya wanda ƙasarsa ta Amurka za ta yi da ƙasar Iran dangane da yaƙin da yake wakana tsakaninsu. JD Vance yana mai cewa zai tafi Pakistan, yana mai sa ran tattaunawar da za su yi da Iran za ta kasance mai kyau. Kafin tafiyarsa, JD Vance ya bayyana cewa tawagar Amurka na fatan ganin an samu sakamako mai amfani, amma ya jaddada cewa hakan zai dogara ne da yadda ƙasar Iran za ta nuna gaskiya a tattaunawar. Ya ce idan Iran ta nuna niyyar gaskiya wajen tattaunawa, to hakan zai taimaka wajen samun sulhu, amma idan ta yi ƙoƙarin yaudarar Amurka, za su ɗauki mataki mai tsauri wanda ƙasar Iran ɗin bata taɓa tsammani ba. Shugaba Donald Trump dai ya ba wa tawagar Amurka cikakkun umarni kan yadda za su gudanar da tattaunawar domin cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙi. Wannan tattaunawa dai na zuwa ne bayan yarjejeniyar tsagaita wuta na makonni 2 tsakanin Amurka da Iran, duk da cewa har yanzu akwai manyan saɓani kan batutuwa kamar mashigar ruwa ta Hormuz da kuma shirin nukiliyar ƙasar Iran. A wannan labari kuma, Amurka da Iran na gudanar da muhimmin taro a Islamabad, babban birnin Pakistan, duk dai a ƙoƙarin wato shirin tsagaita wuta ko kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu. Yaƙi dai tsakanin Amurka da ƙasar Iran, idan masu sauraro za su iya tunawa, ya fara ne tun ranar 28 ga watan Fabrairu na wannan shekara da muke ciki, inda ya haifar da asarar rayuka masu yawa, ciki har da kashe jagoran koli na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, tare da lalata muhimman cibiyoyin soja da makamashi. Ƙasar Pakistan dai ta taka muhimmiyar rawa wajen sasanta wannan rikici har aka yadda za a tsagaita wuta na tsawon makonni 2. Babban abin da ke kan teburin tattaunawar da ake shirin yi shine shirin nukiliyar ƙasar Iran, makaman rokoki da Iran ɗin ta mallaka, shirin cire takunkumi daga kan ƙasar Iran ɗin da kuma buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Sai dai akwai manyan saɓani, domin Amurka ta gabatar da shiri mai maki ko kuma mai ƙudure-ƙudure 15, yayin da kuma ita Iran ɗin ta kawo nata shirin mai ƙudure-ƙudure 10, wanda ya haɗa da iko da mashigar ruwa ta Hormuz da kuma kawo ƙarshen dukkan hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan labarin kuma yana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya zargi ƙasar Iran da gaza barin jiragen mai su riƙa wucewa cikin sauƙi a mashigar ruwa ta Hormuz. Trump ya ce Iran na karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ta makonni 2, inda ya nuna damuwa cewa zirga-zirgar jiragen ruwa ta ragu sosai tun bayan yarjejeniyar. Rahotanni dai sun nuna cewa jirage kusan 10 kacal suka wuce ta mashigar tun bayan tsagaita wuta, lamarin da ke ƙara jefa kasuwar makamashin man fetur da iskar gas cikin wani yanayi mara daɗi. Har ila yau an samu bayanai cewa Iran na karɓar kuɗin na goro domin ta bar jiragen ruwa masu dakon man fetur da iskar gas su wuce, abin da Amurka ta yi Allah wadai da shi. Amma a nata ɓangaren, ƙasar Iran ta ce za ta dinga karɓar wannan kuɗi ne doka ƙoƙarinta na amfani da kuɗin domin gyara ɓarnar da Amurka da Isra'ila suka yi mata. A nasa ɓangaren, Trump ya yi gargaɗin cewa idan Iran ba ta gyara halayenta ba, Amurka za ta ɗauki mataki domin tabbatar da zirga-zirga ba tare da cikas ba a wannan mashigar ruwa ta Hormuz. A wannan labarin kuma, babban hafsan sojin Isra'ila Eyal Zamir ya bayyana cewa Iran ta raunana sosai sakamakon hare-haren da aka kai mata tun farkon fara wannan yaƙi. Ya ce har yanzu sojojin Isra'ila na cikin shirin yaƙi kuma suna iya komawa kai farmaki a kowane lokaci idan buƙatar hakan ta taso. Ya kuma bayyana cewa ƙungiyar Hezbollah ta rasa ƙarfi sosai, inda ya ce an raba ta da hanyoyin tallafi daga Iran. Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta, rikicin na ci gaba da wakana tsakanin Isra'ila Da ƙungiyar sa kai ta Hezbollah mai alaƙa da Iran, wadda take da cibiya a ƙasar Lebanon. Wannan na nuna cewa har yanzu zaman lafiya bai tabbata ba kenan a yankin Gabas ta Tsakiya. A wannan labarin kuma, ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce bai dace ba Amurka ta bari Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lalata ƙoƙarin neman sulhu da kawo zaman lafiya da ake shirin yi. Ya ce hare-haren da Isra'ila take kaiwa a Lebanon suna barazana ga yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. Abbas Araghchi ya yi zargin cewa Firaminista Netanyahu na da wasu dalilai na siyasa da ke sa shi ci gaba da yaƙi da iza wutar rikicin, ciki har da matsalolin shari'a da yake fuskanta a cikin gida. Ya kuma gargaɗi Amurka cewa idan ta bari Netanyahu ya ci gaba da ziga ta kuma hakan ya ci gaba da faruwa, hakan na iya jefa tattalin arzikinta cikin matsala. Duk da haka, Iran ta ce tana a shirye take idan aka sake komawa yaƙi, tare da ci gaba da kare muradanta a yankin Gabas ta Tsakiya ta kowane hali. A fannin tattalin arziki kuma, shugabar wato Bankin Lamuni ta Duniya, International Monetary Fund, wato Kristalina Georgieva, ta yi gargaɗin cewa yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Amurka zai yi mummunan tasiri mai ɗorewa ga tattalin arzikin duniya ko da yaƙin ya zo ƙarshe. Ta bayyana cewa ko da an samu zaman lafiya, tasirin lalacewar ababen more rayuwa da rikicewar kasuwanni, musamman na man fetur da iskar gas, ba zai gushe cikin sauƙi ba nan da nan. Ta ce hasashen ci gaban tattalin arzikin duniya zai ragu, duk da cewa kafin yaƙin ana sa ran samun ƙaruwa. Haka kuma tashin farashin man fetur da iskar gas da matsalolin sufuri ta mashigar ruwa ta Hormuz na ci gaba da jefa kasuwannin duniya na man fetur da iskar gas cikin rashin tabbas da ruɗani. Hukumar dai ta Bankin Lamuni ta Duniya ta IMF ta shawarci ƙasashe da su yi amfani da dukiyoyinsu cikin hikima tare da gujewa matakan da za su ƙara haddasa hauhawar farashi da matsin tattalin arziki, musamman al'amurorin yau da kullum cikin ƙasashensu, wanda hakan zai jefa al'ummar ƙasashensu cikin yanayi mai tsanani da fargaba. Kuma ta jaddada cewar akwai buƙatar Amurka da ƙasar Iran da Isra'ila su haɗa kai, su yi haƙuri, su kai zuciya nesa domin kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke barazana ga tattalin arzikin duniya. To, da wannan rahoto na tattalin arziki muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya, sai an ku.